Mu kawo gawar Ummi Zeezee zuwa garin Kano ranar Litinin, a cewar wani mutum da ya kira danginta. A yayin da rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta fara bincike a daren ranar Lahadi 11 ga watan Afrilun 2021 dangane da batun rasuwar da ake cewa tsohuwar jarumar Kannywood, wato Ummi Ibrahim Zizi, ta yi. Wani mutum wanda ba a san ko waye ba ya faɗa wa danginta cewa za su kawo musu gawar ta gidansu a Kano ranar Litinin 12 ga watan Afrilun. A daren ranar Lahadi ne dai labarin mutuwar fitattar jarumar ya ɓulla, wadda aka ce ta mutu a gidan wata ƙawarta mai suna Kairat a garin Kaduna. Ta cikin wani saƙon da aka wallafa a shafin Zizin na Instagram, wanda aka ce wai ta rasu a unguwar Sarki. Sakon da ya ba wa mutane da dama mamaki, musamman da yake daga shafin jarumar aka tura shi, wanda hakan ke nuni da cewa duk wanda ya tura saƙon to wayar Zizin na hannunsa. Sai dai a wani binciken da Maman na Gudu TV, wato Inna Mujallar Finte, a daren ranar Lahadin da labarin ya ɓulla, ta gano cewa wani wanda ke ikirarin sunansa Sufeto Khalid ne ya faɗa wa iyalan jarumar cewa ya kama Kairar wanda ta wallafa labarin mutuwar Zizin a shafinta tare da mijinta, kuma yana tare da su a wani ofishin 'yan sanda a Kaduna. Mutumin ya tabbatar da iyalan jarumar cewa Zizi ta rasu, kuma wai za su kai gawarta gidansu Ummi Zizin Kano a ranar Litinin. Sai dai wanda ya kira kanshi da Khalid a matsayin ɗan sandan ya ƙi faɗin a wani ofishin 'yan sanda ake tsare da waɗanda aka kama ɗin, sannan ya ƙi bada lambar wayarsa da lambar Kairat ɗin da ya kama, domin zantawar da ake yi da shi ma da wayar Zizi ake magana da shi a duk lokacin da aka kira wayar tata. Wanda wannan ya sa Khalid ya bar ƙanwar Zizi, wato Hasina ɗan China, da sauran danginta cikin zulumi da damuwa, ransu cike da tambayoyi tare da zirawa sarautar Allah ido har zuwa ranar Litinin ɗin su ga me zai biyo baya. Yayin da Inna Mujallar Fim ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna game da ikirarin da Khalid ya yi, sun ce su kan fa wannan maganar bata iso gare su ba tukunna. Hakanan kakakin ASP Muhammad Jalige ya bayyana cewa akwai tababa kan maganar da mutumin ya yi, domin ba haka 'yan sandan gaske suke yin aikin su ba. Domin a cewarsa, inda gaskiya ne to da nan da nan za a sanar da headquarter, domin ba a division ake handling case da ya shafi kisa ko mutuwa ba. Duk da haka ya ba da tabbacin cewa rundunar 'yan sanda za ta binciki al'amarin domin gano bakin zaren, kuma duk abin da ta gano za ta sanar ba tare da ɓata lokaci ba. To a ƙoƙarin Inna Mujallar Fim na ganin ta ɗaure akuyarta a gindin magariya ne ta tuntuɓi wata hukumar tsaro a Kaduna don jin abin da hukumar ta sani game da wannan al'amari. Kuma bayan da hukumar ta karɓi lambar wayar Zizin ne ta ce za ta bincika ta gani idan jarumar na cikin jihar Kaduna. Sai dai bayan wani ɗan lokaci hukumar ta sanar da jakadar innan cewar a sakamakon binciken da suka yi fa ya nuna musu cewar wayar Ummi Zizin fa bata cikin garin Kaduna, tana can cikin unguwar Sabon Gari ne da ke Kano.